Latti. Muna miƙa godiya ga Allah madaukakin sarki da ya kamu yau a daidai wannan lokaci don gabatar da tafsir a rana na biyu da izinin Allah. Bayan mun ɗan yi latti, muna roƙon Ubangiji tabaraka wa ta'ala shi ba mu dacewa. Muna Suratul Anfal, Suratul Tauba. Yau za mu tashi aya ta 61, aya ta 61. Malam, bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ومنهم الذين يؤذون النبي ويقولون هو أذن، قل أذن خير لكم، يؤمن بالله ويؤمن للمؤمنين ورحمة للذين آمنوا منكم، والذين يؤذون رسول الله لهم عذاب أليم.
Jiya mun tsaya ayan ainihin na ainihin magana akan zakka, suwa za a ba ko an ambaci mutum daidai har kala nawa? Takwas. Waɗannan mutane takwas su aka ce a ba zakka. Mun ambace su. Lallai sadaka tana ga fakirai da miskinai, an gane ko? Sannan da amilina alaiha, da wani mu'allafatul qulub, da wafin raqabi, da wal gharimina, wa fi sabilillahi wa ibn sabil. Waɗannan mutane su ne nau'i guda takwas da aka ce zakka ta halatta a gare su. Sannan a cikin waɗannan guda takwas ɗin akwai mawadata guda biyu, shine wal amilina alaiha, masu aiki akan zakan ko da mawadata ne. A cikin masu aiki akan zakka aka ce da mai karɓo ta, da mai rubuta ta, da mai lissafinta, duka suna ciki ko da mawadata ne. Sannan sai aka ce a wannan yana cikin tafiya ne sai guminsu ya ƙare, an gane ko? Da guminsu ya ƙare a cikin tafiya sabili kenan, shine guminsu ya ƙare ya kuma rasa da zai yi, shine sai aka ce shi ma a bashi ko da mawadaci ne a garinsu. Ina fata an fahimta. So saboda haka waɗannan nau'i guda takwas su aka ce a ba zakka. Kai, wannan ƙare-ƙaren daga ina nake jin ƙaran nan? Robobin ruwa ne kuke mana ƙara da shi. Akwai ɗaya ga can na jikin bangon can, ga can mai jan roban can, akwai roba a bayan shi ma matsin shi ke ƙaran nan. An gane ko? Waɗannan ko in aka samu, idan wata falala ta zo ta daban, bayan duk wannan kaga kana da raguwa, sai ka ce ka aje wani abu wanda za ka riƙa ba irinmu irinmu, an gane ko? Da irinsu irinsu. Ina fata fahimta. Amma zakkan kullum ina ƙara faɗi, ina ƙara jaddadawa cewa zakkan nan idan za ka bayar, farko ka fara duba 'yan gidanku. Waye na hannun dama a gidanku? Ƙaninka, wanka, ƙanin babanka, wan babanka. Ina fata fahimta. Kada ga kada 'yan uwa maza a cikin gida, dukkan su suna da buƙata, sai kuma kana da wata ƙanuwa a waje wanda dama idan ka zo hidima gidanka ta zo ta kwana biyu ta maka hidima, ko ce a to a bata zakka. Sannan ga mabukata kuma ta da miji, amma sai a je a ɗauka kuma a bata, bayan alhali ga wanda su haƙƙin ciyarwan ke kansu, ‘yan uwanka maza, ‘yan uwanka maza kuma ƙan da kuma ‘yan uwan mahaifinka, su suka cancanta ka ba. Sai ka je sai ka miƙa ma ‘yar uwarka mace wanda kuma tana da miji, kila ma tana da ‘ya'ya masu albarka, ‘ya'yan suna kula da ita, amma dai kai saboda kana kai so ka kyautata mata, ta ƙara jinjinawa, sannan sai ka ce ka ƙara mata, ai ka bata. Waɗannan duk ya kamata a kalli irin waɗannan in za a ba da zakka, a duba. Kar ka damu da wai don baka don Ka san wani lokaci a ga wani mutum gida ɗaya da wa da ƙani ba a jayayya, duka nuna maganar rashin jayayya ko na abu. Duka aje wannan, kai kawai dan Allah, kai ne dan Allah, ka bashi dan Allah, kar ka kalli wani abu. Don da yawa abin da ke damun mu kenan, ai ni ba na shiri da wani, uwa mutum uwansu ɗaya wani ba sa shiri da shi, ko ubansu ɗaya ko shi bai shiri da shi, to ka je ka yi shiri da wani. Saboda kullum ina ƙara faɗi, in aka yi zakka, domin zakka na ƙara soyayya, zakka yana ƙara soyayya tsakanin wanda ya bayar da wanda ya karɓa. Sannan zakka tana sa mutum ya zama kamar surukinka. Kuma idan har kana ba da zakka, wanda duk ka ba da wuya ka nemi alfarma na wani, ya an samu matsala tsakanin da wani, sai aka ce an yi, an yi, an yi a sulhu ya gagara, ko ba ka ba? Ai kuna gamawa ne, ko ba ka ba? Yana zuwa da ya magana ya ce kai, saboda ka zama shi da mene, ka zama shi da sirikin shi, sirikin da ya ba shi ya ba, amma ya ba shi abin da ake zuwa da yan. Duk wanda kake kyautata mashi, to da kuma ya ka nemi abu a wurin shi kuma ka rasa. Ina ba ta manta. Saboda haka duk abin da za a yi, an kulawa da ƴan uwa wajen zakka. Ƴan uwan nan ɓangaren uwa ne, ƴan uwan nan ɓangaren uba ne, ƴan uwan nan shaƙiƙai ne, ƴan uwan nan ko abai. Sannan bayan su a riƙa kulawa da maƙwabta. Maƙwabta, kada maƙwabcinka yana kallo ka wuce ta gaban shi, ko kai baka jayayya da maƙwabcinka. Annabi sallallahu alaihi wasallam wasiya yake mana cewa yana zaton ma saboda zai kamar maƙoci ya da maƙoci. Ka ɗan agaji zo nan, daga yaran nan sai na sa musu ɗan agaji a wurin nan. Je ka can wurin ka tsaya wajen 'yan yaran nan, wajen 'yan yaran nan, ko su natsuwa kuma kowanne ka ɗaga shi ya kama hanya je waje waje. Yawanci a gidansu ko an masa faɗa ba sa ji ne, tashi shi ya zauna. Duk wanda ya ƙara wani wasa ka ce ya je gida. Har na can ka sa musu idanu, na ko ina ma ka sa musu idanu. Saboda ka duk halin da kake ciki da maƙwabcinka, kar ka yadda wata alhairi ta zo, ko ba ka ba, ka tsallake shi. Kar ka yadda ka tsallake maƙwabcinka, ko da kun yi rigima akan hanyar ruwa, wai kanta kenan ba, ko kun yi rigima akan katanga, ko kun yi rigima akan 'ya'ya. Ka san yanzu wai saboda wai kana zaune da mutum tun kafin ya aure kake zaune shi kuma zaune lafiya, amma yau ya haifi ɗa kuma ɗan ya laifi kuma ka hukunta ɗan ko an samu sai kama gaba da kai. Duk wancan abin da kai a baya manta. Wannan yana faruwa cikin mu. Ƴaƴanmu suna sa muna faɗa da maƙota. Ƴaƴanmu wasu suna faɗa, wasu suna sa muna faɗa da ƴan uwanmu shaƙiƙai da la'abbai, ƴaƴanmu na cikinmu wanda an haife su ne suka gan mu. Wani ma lokacin da yake tare da ɗan uwan shi, abin da ɗan uwan shi ya mishi, ɗan ma bai mishi ba. Amma yau saboda jinin shi ne, yau sai ya koma ɗan shi ya fi ɗan uwan shi, saboda shi ɗan shi ba zai, ɗan uwan shi ba zai gadon shi ba saboda ya haifi ɗa. Wallahi ina jawo hankalinmu a kula da haƙƙin maƙotaka ko ta wani ɓangare, ko ta wani ɓangare, ko ta wani ɓangare. Yawa, Allah ya sa mu dace. Allah tabaraka wa ta'ala ce wa minhum, daga cikin munafukai, alladhina yu'zuna an-nabiyya, wanda suke cutar da annabi, bi aibihi, da aibanta sa, wa yanqul hadithahu, da ciran labarin shi, ciran labarin shi, da ciran labarin shi zuwa ga wajen wani shi ma wannan. Wa yaqulu, da sa cewa idza nuhu an zalika, in an hana shi yin wannan, la'alla ya bulagahu, don wannan kada isa mashi, sai su ci gaba. Huwa uzrun, ai shi kunni ne, ai yasma'u kullu qila wa yaqbiluhu, shi kunni ne da yake jin qila kuma ya karɓa. Fa idza halafna lahu, wallahi muka rantse mushi cewa wallahi mu ba zai yadda. Lam naqul sadaqana, muna ce mishi wa faɗi ba ya manzo sallallahu alaihi wasallam, zai yadda. Shi ji kai ke amma bai yadda.
Gane ko? Wal uzunu mujazi mursalun, uzunu mujazi ne mursali, kama yuradu bi ainin, kamar da ake nufi da ainin ar-rajul, ko bil aini ido, bil aini ar-rajul, ko ai idza kana rabi'atun, li'anna al-ainu hiya maqsudatun minhu. Shi abin da ake nufi da maqsudin zahirin abin, Annabi sallallahu alaihi yana ji amma bai damu da ɗaukan abin da aka gaya mashi ba. Saboda me? Saboda ya san wani lokaci labarin annan kurege ne, amma yakan kau da kai wa ya afu an kasir. Annabi sallallahu alaihi aikin shi ne ya dinga yabe mafi yawa daga abin da aka yi mishi. Yawa, kullahu qul, ka ce huwa uzun, ay mustami' mai ji na mene, khairul lakum, mafi alkhairi a gare ku. Ay la mustami' shar, kullu shi bai jin sharri. Yu'minu billahi wa yu'minu ko me lil mu'minina, ya imani da Allah da kuma ai bi sidiqin lil mu'min, ga gaskata ga mu'minai, fi ma abaruhu bihi, cikin duk abin da mu'minai suka ba shi labari yana imani da shi. La da gurin abban da wasunsu, banda wasunsu, wallahi muza'il la muza'il wa yu'minu billahi wa yu'minu al-mu'minuna kenan. An gane ku? Da farko bayna imani taslimin wa ghairihi, tsakanin imani ne wanda ake miƙa da waninsa. Wa rahmatan, shi kuma annabi sallallahu rahama ne, bi rafa'i al-aqaf ko bi rafa'i wa rahmatun al un ay wajar adafina ala khair, ay lil ladina amanu minkum. Shi annabi mai yin yafiya ne ga me? Ga wanda suka yi iya daga cikinku, ai izharul iman, suka bayyana imani minkum daga haisu ya qabiluhu, ta inda ya sai karɓa minhum daga cikin su, lakin la tasdiqan lahum, cewa ba sa gaskata a gare su fi zalika shin, bal rifqan bihim, ya tausasawa na gare su, wa tarhaman, da jin kai alaihim akan su, la yakashifu israrahum, ba ya sirrorin su fi zalika shin, bal yana ainihin ɗauke kai ne, wala tiku astarahu, kuma bai cewa sai na bibiye wani, haba sai ne maganin shi, ai duk inda je sai na ga bayan shi. Duk wani sako da yake samu ka ce sai ka bi ka toshe wannan, do ta hanya tashi ta sauƙi sai ka ce sai ka bi ka lalata, an hana wannan. An gane ko? Wallazina yuzuna rasulullah lahum azabun alim. Ka faɗa musu cewa lallai suke cutar da manzon Allah, manzon nan na Allah, suna da wani azaba, azaba mai raɗaɗi, Allah shi kiyaye. Sai Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce:
يحلفون بالله لكم ليرضوكم والله ورسوله أحق أن يرضوه إن كانوا مؤمنين.
Su munafukai kullum ya halifuna billahi lakum, suna rantsuwa ga Allah da Allah a gare ku, ai ayyuhal mu'minun, fi ma balakum anhum, cikin abin isar maku daga gare su, min azar rasul, daga cutar da manzo, annahu, cewa su ma atahu wa fa'aluhu, wallahi ba sun cutar da kuma ba su aikata ba, ba su kwaɗe ba, ba su cutar da shi ba kuma su aikata abin da suke ake zargin sun aikata ba. Yawwa, liyardukum, dan ku ku yarda da su, dan mene? Ku ku yarda da su bisa ga abin da suke faɗi. Wallahu wa rasuluhu, Allah da manzansa, a haƙƙo an yarduhu, su suka fi cancanta da yarda da su, bi ta'ati, da masu da'a, in kanu mu'minin, in kasance mu'minai haqqan, mu'minai na gaskiya, wa tauhidan, da kuma kada zamini lil lazim, ay ra ko ara rida'in aw habarullah aw wa rasuluhu mazu, cewa lallai Allah da manzansa su suka fi cancanta a da su, cewa suke cikin abin da Allah ya aiko da kuma abin da manzo yake faɗi, amma ba su ba. Alam ya alamu?
ألم يعلموا أنه من يحادد الله ورسوله فأن له نار جهنم خالدا فيها ذلك الخزي العظيم.
Allah madaukakin sarki cewa alam ya alamu, shin ba sani ba, Ai annahu, cewa shi sha'anin man yuhadidillah, ko duk wanda ya sa'a wa Allah, ayu shaqiqillah, ya sa'a wa Allah, wa rasuluhu, ya sa'a manzansa, dukkan waɗannan, fa anna lahu nar jahannam, to lallai ya sani wata jahannam ita ce mafi jaza, sakamako, khalidan fiha, abin dawwamarwa a cikin wutar jahannama din. Zalika al-khizyul azim, wata ita ce bakin ciki babba, a ce mutum wutar jahannam ita ce makomansa. Allah ya tsare, Allah ya kiyaye. Yahzarul munafiqina.
يحذر المنافقون أن تنزل عليهم سورة تنبئهم بما في قلوبهم. قل استهزئوا إن الله مخرج ما تحذرون.
Allah madaukakin sarki ya ce yahdharul munafiqun, ku tsoratar da munafiqai, an tunazzala alaihim, cewa kada a saukar a gare su, suratan, wata sura, tunabbi'uhum. Kaga yanzu ba dukkan mu nan ba wanda ya san abin da ke zuciyar kowa, ko akwai wanda ya sani? To amma Allah ta ba zai iya saukar da aya a yanzu ya ce dukkan kowa ga abin da ke cikin zuciyar shi. To shine aka gaya wa munafiqai, ku gaya mu'mine, ku gaya musu, ku tsoratar da su cewa su ji tsoron Allah tabaraka da dan kada ya ba da labarin abin da ke cikin zukatansu na munafunci. Wani zai yana tare da kai a baki 100%, amma a cikin zuciya ba haka ba. To za ka ce to kam malam, ka ji tsoron Allah cewa kada Allah ya tona maka asiri ba. Ko da ake cewa Allah ya tona ma wani asiri a bisa ga abin da yi gaskiya, in Allah ya tona mutum asiri kunya ake ji. An gane ko? Duk wanda aka tona mashi asiri zai ji kunya. Saboda haka duk abin da za ka yi, ka bi abin da Allah ce ku tsoratar da su cewa kar a saukar da wata sura tunabbi'uhum bima fi qulubihim, ta ba da labarin abin da ke cikin zukatansu, minan nifaqi, na munafunci, wa hum ma'a zalika yastahzi'una. Har in aka yi haka, duk da haka amma ba su kasance kullum isgilanci suke wa addinin musulunci da musulmai da mu'minai. Qul, ka ce, istahzi'u, ku ci gaba da yin wannan isgilancin, ai tahdidan, amru tahdid, kuma na gargaɗi cewa lallai ku sani inna Allaha mukhrijum ma tahzarun, lalle Allah madaukakin sarki zai fitar da duk abin nan da muke muku abin nan gargaɗi akan shi, a ikhrajihi min nifaqikum, duk abin da kuke munafunci Allah zai fitar da shi. Za ka jana a ai wani muna tare da shi kaza kaza, kuma sai a dawo ce haba, ba wani ne ce kuma tare ba? Ya ce eh shi ne. Ya ce a sai ya ce ai lokaci kaza da kaza da kaza, rana kaza da kaza ga yadda, sai ya ce ƙarya ne. Sai a ce to ka yi probate ɗin abin da ka faɗi. Ko sai ya ɗauko, kun san zamani yanzu, sai ya ɗauko maka waya da hoton shi da komi da komi. Har wani lokaci wani yana cewa, idan wani yana gaya mini a ofis, idan ga mutum yana da waya amma abin nan nata, kaga kyamara ɗin wayan a waje haka, to ka guje shi. Wannan zai iya ya riga ya onin ɗinta, ko yana video coverage, yana ainihin live ɗin abin da kake a lokacin, kai baka sani ba, ku tafi da shi. Ya riga ya sa kyamara ɗin, ana jin sautin, ko ba a ga huskan ba, amma ana ganin irin tufafin da kuma mururin da motsin da ake da wurin da ake yi. Kana zaton ƙarya nake maka bisa labarin abin da nake maka? Sai ce to bari ka gani, sai ɗauko wayan sai kunna maka. Eh, kunna maka, ko kuma wurin akwai CCTV, akwai wani wanda ake zuwa a connecting, kana zuwa wurin da suka connecting, ba akwai wifi ba ko wanda ake sa data, wannan sai ka aje datan ka, ko ba ka ba? To ka shiga taro sai ka kawai sai ka hada da wifi din da ke wurin, ka ta kwa duk abin da ka ɗauka na abu wannan kana ta kallo, kana ta gani. Kuma a lokacin dare kana nuna ma ainihin shi wanda kake so san me kake yi. Dole ba kuna meeting na Zoom ba, kowa na ɗakin shi, mutum 100 ce meeting, kowa na ɗakin shi, kowa na kallon kowa. Sai za ka ce duniya mene a tafin hannu. Yanzu misali, yanzu kaddara ai kafin ake yanzu in aka sa shi, in ana so a yi shi live, duk duniya ana kallo yanzu.
To duk duniya ana kallo, duk wanda yake
Wannan wanda kake ana kallon ka.
To irin wannan sai Allah tabaraka to ku gaya musu cewa lallai lallai su ji tsoron kada Allah tabaraka ya bayyana abin da ke cikin zukatansu gabaki ɗaya. In yanzu ne sai ka ce kuna magana, kuna magana, kun ce ga nan, ga nan, ga nan, sai ka ji mene, sai a canza ma abin kala. To idan kuwa in gaskiya me yasa aka canza kala, aka canza ma surutu, aka yi da bashin din magana? Ya kamata a ci gaba wani har ba ci gaba. To lokacin idan da waya, wani ya ce idan da waya a tare da yana nan yana recording, ya ce za a ga yanzu ai in ka lura yanzu duk gayu, mene sunan ɗinkin ku? Allah ka gaya mana, petit ko ba shine ko petit ake ko fitit fitit ko za ga dan ajihun rabi ne, saboda wai nuna man irin wayan da kake da shi. Eh mana, an ga muku ba mu muna kaza da yawa. Ka duba duk ajihunan fitit, ba za su ba mai ɗaukan tsawon wannan wayan bakin da za a ganta, ko ba nan ba ne nan da ne fitowa. A'a.
A san irin wayan.
Nuna ko budurwa ne ke, ni fa handsome ne. Ka san wata a wayan kawai za ta san cewa eh, kai wani abu ne. Ba da nasu malam Saraja ba, nan ya balle, an gane ko? Wata wayan kawai daga wayan ya san, ta san cewa yes, wayan bulo da bulo mene project. Ina ba ta manta. To irin waɗannan da yawansu, kamar yadda suke ba labari, suna recording, especially yanzu an shiga wani yanayi na siyasa. A siyasan a jam'iyya ɗaya ma gidan kowa daban. Kada wannan wai ɗan jam'iyya ɗaya wannan ba a so ne in ya je gidan wannan sai a ce munafiki ne, in ya je gidan wannan kuma, amma in suka taru a wajen ya ta wuri ɗaya. To duk irin wannan yanayin haka al'umma duka kowa yana ran yana tani a ni wane ne nawa. To irin wannan duk shi da ka tsoro da wai yanzu kuma ana yin recording. To shi ne ake gaya wa mutanen Ƙuraishawa munafukai cewa lalle lalle ko tsaro, cewa lalle kada Allah tabaraka ta ya ba da labarin abin da kuke zukatan kuke shiryawa. Ya alamu ma tukinnu sudur, ko ma tukinnu mene Qulub ko?
Sudur. Suduruhum.
Sudur din ne ko? Allah sa abin da kira suke kullawa da abin da zukata suka ɓoye, Allah yana kallo, yana ji, amma da zarar an ba da wa sai ga mutum yana abin nan. Allah shi kiyaye. Wala in sa'altahum.
ولئن سألتهم ليقولن إنما كنا نخوض ونلعب قل أبالله وآياته ورسوله كنتم تستهزئون.
Wala in sa'altahum, lahun na kasan, wallahi idan aka tambaye su game da izgilin da suke a gare ka, anistihza'ihim bika, bisa ga izgilin da suke a gare ka, wa bil Qur'an, da izgilin da suke al Qur'ani, wa hum sa'iruna ma'ak, alasa tare da kai, ila Tabuk, zuwa Tabuka, la yaqulanna, wallahi za su ce, inna ma kunna nahudu, ai mu muna dan wani fira ne, wannan au muna dan irin ba'a ba'a ɗin nan, an gane ko? Ai haisu qalu anzuru ila hadha ar-rajul, wai ku duba wannan mutumin, yuridu an yaftaha al-husun Sham, wai shine zai iya buɗe katangan Sham, wa qusuriha, da ainihin fadojinta. Ai hata wala bai iya. Wa annabi ne fa, suna tare da annabin, ko kaji shi, wai wannan ne. Amma ne wa yaquluna aidan inna Muhammad yaz'amu annahu ko anzala fi ashabina qur'anan, cewa shi annabin nan yana riyawa ana saukarwa a cikin ashabin Qur'ani, wa inna ma huwa qawluhu, ai wannan zancen shi ne, zancen shi ne kawai, wa kalamu, zancen sa. Fa adala Allahu nabiyahu, sai Allah ya tsinkar da annabin, ala qawlihim, bisa abin suke faɗi. Falamma sa'ilu, ya suka yi tambaya, qalu ma kunna nahud, ya da kasance suka ce ai ba mu kasance muna kutsawa ba, fi shay'in, cikin wannan, min amrika, al'amarinka, wa amr ashabika, da kuma al'amarin sahabbanka, walakin na, sai dai mu, kunna fi shay'in, mu muka kasance cikin wani abu ne, An gane ko? Muka ci wani abu ne fihi a ciki na ainihin arrakabu li yaqsura ba'duna. Kun san wana tafiya ana labari, tafiyan yana zuwa yana, in ana tafiya ana labari, kasan tafiyan baya tsawo, nan da na sai ga an kai, amma ana tafi shuru shuru aka garin ya ƙi kaiwa a ta mene? Sai ce ai ko mimma yaqudu fiha rakabu li yaqsura ba'duna ala ba'd safar. Muna ɗan labari don ta shashin wajen tafiyan nan ya zama ya taƙaitu. Dan kuna magana kuma ta fira sai ga ta ga da kuma kawo garin, amma ana shiru shiru fa za ku dinga zura tafiya ne, ku dinga zura tafiya da kai za ku akai. Amma ana ba da labari, ana labarin kuma ana tafawa. An gane ko? To sai ka ji kawai an je an kai ɗin, sai suka ce ai mu muna wannan ne saboda kawai hanyar mu a tafiyar ta ɗan kaɗan. Qul lahu, ga musu, abillahi wa ayatihi wa rasulihi kuntum tastahzi'una. Shin ga Allah da ayoyin Allah ne ko da manzonsa ne kuka sai kuna izgili? Da wani kuke izgili? Tambaya ne. Kaga suna da kansu kenan. Saboda haka irin waɗannan dole ba za ka rasa mutane da in dai tafiya ne na addini ko wani ƙungiya ko wani, ba za ka rasa irin waɗannan. Mutum yana tare da kai amma da cin diddigen ka, waɗannan kuma tare da annabi ne kuma akan tafiya wajen yaƙi. Wai shi ɗin ne wai shi ya buɗe katangan wuri kaza, aikin kenan. To saboda haka duk lokacin da ka tsinci kanka a matsayi na shugaba, ka ɗauki kanka kuma kai ne mai rauni a cikinsu, ka nuna ka ba su ƙarfin, domin in kai wasa ka nuna kai ne mai ƙarfi, to taɗiye ka za su yi, taɗiye ka za su yi. Wannan ya kawo maka ai wani bai tare da kai, wani tare da kai, wani bai tare da kai. Ai mun tashi a siyasa, mun koma a harka yanzu, hatta abin kullum ina damuwa da irin wannan shugabanninmu na sama na ƙungiyar izalolin guda biyu. Yana zama abin takaici, abin damuwa ga abubuwan da ya kamata a yi amma ba a yi ba. Ana sukan juna, ana aibanta juna, wani lokaci ma har abin da bai dace ba ana furuci a faɗi sunan mutum kai tsaye. Wallahi bai dace ba. Mu ƴan na can can ɗin wallahi ba mu jin daɗi, especially ni, ko ba zan koyi don kar wani cewa ban faɗi ba, ko duniya sai ta ji. Shugaban sama su yi ƙoƙari, duk wanda aka yi ma ya ƙoƙari ya jure. Inna Allaha mene ma'a sabirin alladhina idza asabatuhum musibatun suke cewa qalu inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Duk wanda ya aibanta ka, ka haƙura, kar ka mayar masa da martani. Idan ta kai ka har in ka duba social media, har mata, wai mace na tana ma malamai raddi. Ko kuma a cikin malamanmu ne wasu daga ciki, ko kwa ce malaman Najeriya, wani yake faɗin shi ko yana ganin ba wani a gaban shi, kuma yana kirarin wai shi sunna. Wallahi wallahi wallahi, ko menene kuma ban gida ba da gyara a wannan lamarin tsakanin mai a wajen manyan akwai gyara. Wani na alfahari, wani fa kwanan nan sai ko aji kwanan social media, wai akwai wani bidiyo da EFCC suka kama malam wanda wani in ƙarya ne ko ba ka ba su fito su ƙaryata, yana jiran su. To me wannan? Me wannan burgewa ne? Ba ka hana mutum arzikin shi ba, lokacin da mutu ba ka iya hana shi. Kai ne da kake alfaharin cewa kana da kaza da kaza din, ni manomi ne, ni kaza ne, ni kaza ne, ni kaza ne, ba na zuwa wajen gwamnati, masu zuwa gwamnati kaza kaza kaza. Wallahi da kun ga shekar inda wasu za su gana shi an sa wani yanki na wa'azi mai tatsi ne, wasu za su gani irin abin da yake cewa rediyo haramun, wani ne haramun, wani ne haramun. To kuma sai aka juya wani kalan, kuma yanzu malamanmu suna yi, bai dace ba. Allah shi kiyaye. Yawwa, la ta'tazuru
لا تعتذروا قد كفرتم بعد إيمانكم. إن نعف عن طائفة منكم نعذب طائفة بأنهم كانوا مجرمين.
Ce la ta'taziru anhu, wannan babu wani yankan wani hanzari. Qad kafartum ba'da imanikum, ai wannan abin da kuke faɗin nan kafirci bayan dan ku imani. Ai zahara kufrukum, kafircin ku ya bayyana, ba'da izhar al-iman, bayan kun bayyana imani qarara. An gane ko? Inna an ta'ifatan minkum, idan muka yi rangwame ga wasu jama'a daga cikin ku, bi ikhlasi hada tsarkake ta, wa tawbata hada tubanta. An gane ko? Bila mabni bil fa'ul. An gane ko? Idan muka yi wannan muka tuba, kaman ka Jahsh bin Humair, kana yadhaku wala yaqulu, ya kasance yana da ku amma baya kutsawa cikin lamarin. Wa kana yamshi tajaniba lahum, yana tafiya a gefen su sai yana da ku. Wa kana yunkiru ba'd ma sami'a, amma yana musu, yana kyamar abin suke faɗi. Sun matara, sannan sai tuba daga baya, wa taballahu alaihi. Yana tare da suna ba da labarukan, amma kuma shi ba da shi ake ba, amma kuma yana dariya, yana gefe guda. Amma daga baya da ya fahimci wannan kuskure ne, sai ya tuba, sai Allah karɓi tuban shi. Sai Allah ce inna an ta'ifatun minkum, in mun yi rangwame ga wani sashi daga cikin ku, wasu jama'a daga cikin ku, nu'azzib ta'ifatan, za mu azabtar da wasu. Ai nu'azzib bin nun wa bi ta'i, ko tu'azzib, ai nu'azzib ta'ifatan bi annahu, cewa su kanu mujrimina, su kan masu laifi, ai musirrina ala nifaq, masu dogewa, masu ci gaba kan munafuncin nan, ba su bari ba, amma kuma tare da annabi. Yace Allah ya ce to idan har mun ma waɗancan rangwame irin su Jahash bin Umayr, saboda mene? Shi lokacin da ake yi bai faɗi ba, amma bai kutsa cikin su yana yi ba, amma kuma yana jin abin suke faɗi, amma yana dariya, amma daga baya gano wannan sai ya tuba. To irin waɗannan Allah ce za mu rangwame. Amma kun kuma tun da cikin kafirci kuka mutu, a haka nan a cikin haka nan za mu baku. Domin me? Domin ba ku bar abin da suke ba su munafukai. Ka san shi munafunci cin mutum yake yi. Yawa, munafunci cin mutum yake yi. Ko wallahi tallahi munafiki baya nasara, haka zai gaji ya baka. Domin idan da zai nasara, annabi sallallahu alaihi wasallam ai da sun yi nasara akan shi. To wanda ba su yi nasara akan annabi haka ba za su yi nasara. Kai ma in kana shugaba, idan ka tsaya tsakaninka da Allah, wallahi ba abin da cutar da kai, su ci gaba da munafuncin su. Domin duk inda munafiki ya kai, sai Allah tuna mishi asiri kuma ya kunyata. Eh, ya kunyata, Allah shi kiyaye. Sai Allah tabaraka ta'ala ya ce:
المنافقون والمنافقات بعضهم من بعض يأمرون بالمنكر وينهون عن المعروف ويقبضون أيديهم نسوا الله فنسيهم إن المنافقين هم الفاسقون.
Ba da zikirin namajiz, bayan ambaci misalai min aqwalil munafiqin, daga zantutukan munafikai, wa amalihim, da ayyukansu, wa taswiratihim, da kuma surorinsu, amadan da gangar ko ammada, ila taqriri, sai aka tafi kai tsaye wajen tabbatar da munafuncin su, bi sifatil amma, da siffa ga baki ɗaya, wa arada sifatir ra'isiyya allati tamyizuhum, sannan aka fitar, aka bijirar da watan sifa na shugabanci don rabewa tsakanin tamyizin, tsarbe su an mu'mina sadiqina, da mu'mina na gaskiya, wa tahdidil azab, da kuma gargaɗi da azaba allazi yantaziruhum, yake sauraron su, ajma'in, ga baki ɗaya. Fa qala ta'ala, sai Allah ce: al munafiquna, lalle munafiqai maza, wal munafiqati, da munafiqai mata, ba'dhum min ba'd, sashin su masu sashi ne, ai mutashabihuna, masu kamanceceniya, fi dini, cikin addini, ka ba'adu shay'in wahida, kaman wani abu ne guda ɗaya, sai a mene, sai a raba shi, kaman goro, ba da kwale yake ba, in aka buɗe ba sai a raba shi dan uwan shi, kamar gyaɗa, in baka ɓare ba sunan shi mene? Gyaɗa. In ka ɓare ba, ɓawo.
Ita gyaɗan ma gudan in ka buɗe ta ta zama mene ɓari. To haka suke, ɗaya suke. Domin ka goro a jim haka, ko da ka ɓare wani ɓangare, za ga wani goron wani ɓangare wani ɓangare girma ai. To dai duk gida ɗaya. To haka su, haka munafiki da munafuka suke, haka suran su yake, suran ƙwaya ɗaya ne. Allah shi kiyaye. Su ne munafukai suke yi, ya amuruna bil munkar, suna Umar da mummunan aiki, ai kuburin kafirci wal ma'asi da sabo. Duk inda munafiki ke, yana horo da mummunan aiki ne. Wa yanhauna anil ma'ruf, amma yana kuma hani game da kyakkyawan aiki. Al-iman shine hani gabar ya barin imani, wa ta'ati da yin da'a. An gane ku? Wa yaqbiduna aydiyahum, suna riƙe hannayensu, an infaqu fi ta'atin, wajen ciyarwa cikin da'a ga Allah. Wannan ma kinaya ne na ruwa. Suna riƙe hannayensu shi haka, in an zo fi sabilillah su doke hannu, ba sa bayarwa. Ya kaji kai, ai shi wani hannun yan jarirai yake da shi. Yan waƙa san hannun yan jarirai? Eh, a dunkule ko marowaci kenan. In ka ji an ce mai hannun jarirai, ai wane wala hannun jarirai ke da, to bai da kyauta, marowaci ne na ƙarke.
Ko ɗan dambe.
Ko ɗan dambe. Duk inda ka ji an fata ba za in dai dunkulin hannu ne. Kaga shi ne yanzu, ko da in ka kalla, ko da ka ba ka saka ma ɗan jariri kuɗi a dunkule, ka ce ba wani ya sa da ake yi zai buɗe baya. To kanti uban ɗan rawa kenan, mai hannun jirarai. Nasullaha, waɗannan mutanen sun manta da Allah, ai tara ku dinila, sun bar addinin Allah. Ce nasullaha, ko ka tambaye shi waye sama, zai ce maka Allah, waye ƙasa, zai ce maka Allah. Ba irin wannan mantuwan ba da zaka ce ai na mance kaza, ka mance biranka, ka mance wayanka, ba irin wannan mantuwan ba. A'a, nasullaha, sun bar addinin Allah. Fa nasiyahum, shi ma sai Allah ya ba su dan mene? Lilufi da tausawansa. Ay tarakahum min ludufi, shi ma sai ba su. Amma ko da ya ba su, suna abin su ga dama a duniya, ya ba su lafiya, ya ba su abinci, ya ba su abinci, ya ba su tufafi, ya ba su hutawa. Amma fa ne inna rabbaka labil mirsad. Sai Allah ya ce innal munafiqina, lalle munafiqai, hum fasiquna, su ne fasikai. Ta ga kalma biyu, ga lamba biyu muna na abu ɗaya. Su dai munafiqai su ne kuma fasikai. Ta ku duba, munafiqan nan suna tare da Annabi sallallahu alaihi wasallam, suna mashi mai launa wuce, sun ne sun ƙetare ko ba su ƙetare ba? In sun ƙetare sun fasikai. Saboda haka yana ƙaja hankalinmu, duk wanda aka ba shugabanci, ko da na mai anguwa ko na wata kwamiti, to billahi da ba za ka raba kanka da waɗannan ba. Ka shirya kawai. In aka baka shugabanci ka ce sai kowa so ka, to ka zalunci kanka. Ai so samu ne a cikin waɗanda suke wanda kake shugabanci ga baki ɗaya, to ana baina baina. Wani ma malamin sai ce shi fa a ce maƙiyin su fi yawa don zai fi jin daɗin mulkin. Idan masoyan suka fi shi yawa za su dame shi. To kowa na son ka, kowa na jira, kowa na son ka, duk in baka yi mashi ba sai ya ji haushin ka. Amma wannan da ba bai son ka sosai, ko baka yi mishi ba, ai dama dai bai so na je a tafi haka, ko ba haka ba, ai ba sauƙi dama dai mu dai muna dan. To kaga kenan in ba a maka ba, ba matsala, in an maka daidai. Shi ko wanda yake ganin ku da kaje kai masoyinka ne na kudda ƙuro da yake cewa in ni aka ɗaya biyu to ba zan kasance na huɗu ba, na uku ne, sai ga ba a maka ba a mishi ba, wala sai zama abokin gaban ka. So da kashe sa so da yawa idan Allah maka arziki na shugabanci ko Allah maka arziki na dukiya, sai ga idan ka gwamnati ka dole ka ɗin nan mu ne na hannun damun shi kaza kaza kaza, to billahi zai ga bincika su ne munafukan shi. Wani lokaci su suke hana shi abin arziki, amma wanda yake bayyana nesa nesa yana ganin wani ko wani yana kalla abin da ake yi, shekara amma da abin da ke yi kyau, da ma za a yi kaza, sai ga an yi kuma abin ya tafi, da ma za a yi kaza. Shi ko wanda yake kusa yana ganin a in an yi to wata ran ba zai samu nashi ba, to shi fa kullum zai daƙile ne. Allah ka mana maganin irin su a rayuwa. Allah ka raba mu da munafiqai a jikin mu. Yawwa, Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce Mun ban su. To su wannan fasikai ne. Allah ne ya ce ma munafiqan me?
وعد الله المنافقين والمنافقات والكفار نار جهنم خالدين فيها هي حسبهم ولعنهم الله ولهم عذاب مقيم.
Wa'ada Allahu almunafiqina, lalle Allah ya yi wa munafiqan maza alƙawari, wal munafiqat, da munafiqai mata, wal kuffar, da kafirai. Me Allah ya masa alƙawari? Naru jahannam, wutar jahannama. Kai da me ko kaga sabanin mu'minai kenan, wanda aka yi masu alƙawarin aljanna, aljannatul adan, ko aljannan wurin zama. Saboda haka Allah ce mun ma munafiƙai maza da munafiƙai mata alƙawari da kafirai mai naru jahannam, wutar jahannama, khalidina fiha, ababen shigarwa a ciki, hiya hasbuhum, ai wannan ta isan masu, ai jaza'an wa iqaban, sakamakon da hukuban ta yi. Sannan Allah ya ce ga kuma mummunan abin, wala anahumullahu, Allah kuma ya la'ance su, ai abadahum an rahmatihi, ya nisanta su daga rahamansa. In ku aka ce kun san ana cewa Allah ka sanya mu aljanna ka da mene? Da rahamanka. Ba ana shiga aljanna da aiki ba ne, ba mai shiga aljanna da aikin shi ba shi. Idan fa annabi sallallahu alaihi wa sallam za a go fage alkiyama ya koma yana ko Ubangiji ya ce to kai kuma madani da kai fa, eh, mun babu aula da ni da kai. Wajibi ne mu tsaya mu kalli abin da zai je ya dawo na halin rayuwa, mu kiyaye Allah. Walahum azabun muqim, Allah ce suna da azaba wanzajiya, ai da'iman azaban da bata kaucewa. An gane ko? Wannan azaban bata kaucewa, tana nan tare da su. Sai Allah tabaraka ta'ala ya ce:
كالذين من قبلكم كانوا أشد منكم قوة وأكثر أموالا وأولادا فاستمتعوا بخلاقهم فاستمتعتم بخلاقكم كما استمتع الذين من قبلكم بخلاقهم وخضتم كالذي خاضوا أولئك هبطت أعمالهم في الدنيا والآخرة وأولئك هم الخاسرون.
Allah madaukakin sarki ce misalin munafikai, misalin kallazina min qablikum, kamar wasu kan ce gabaninku ne, kanu ashaddu minkum quwwa, sun fi ku ƙarfi. Munafikan baya sun fi ku ƙarfi, wa aksara amwalan, sun fi ku yawan dukiya, wa auladan, sun fi ku yawan 'ya'ya. Fastamta'u bi khalaqikum, bi khalaqihim, ko kuka ji daɗi da rabansu, ai nasibahum, rabansu, min ad-dunya, na daga abin suka bari a duniya. Fastamta'tum bi khalaqikum, su ma munafiqan nan suka ji ainihin jin daɗi da rabonku, ai kamar stamta alladhina min qablikum, kamar da ku ji daɗi da wasu kasance gabaninku, ko bi khalaqikum, bi khalaqihim, da ainihin rabonsu. Wa khudtum, ko kutsa, fil baɗin, cikin barna, wa ɗan da suka fil nabi sallallahu alaihi wasallam, cin annabi sallallahu kallazina hado, kamar su sun kutsa, aika hudihim, an gane ko, ka kutsa musu, aw kal fawj, ko su jama'a allazi hado musu kutsa. Allah ce ulaika habitat a'malihim, ayyukan su yayi muni fi duniya, a duniya, wal akhirah, kuma a lahira aikin su yayi muni. Wa ulaika humul khasirun, Allah ce su ne masu hasara. Imma wajhul budlanihi, ko huskan ɓannansa, lalacewarsa, fil akhirah fa zahiru, wa imma fi dunya, ko a duniya, fa innahu laysa tartabahu ala ko ala masubatin, ba a ji masa ga sakamako wal karama da girma, bal ala tariqil istidraj, amma hanya ne ta istidraji, shine ana ma mutum zojiya a jira shi sai lokacin da Allah tabaraka ta'ala ya kama shi a inda zai kama shi a ranar lahira. Allah shi kiyaye. Akwai lokaci? Na'am, shida ta wuce. To, lokaci yayi.
To Allah samu abinda muka yi da Allah ka ba mu ladan, abinda muka yi kuskure Allah ka yafe mana. Allah ka ba mu ladan wannan ibada. Allah muna roƙonka ka yaye mana dukkan musifa. Marasa lafiya Allah ka ba su lafiya, masu lafiyan Allah shi ƙara mana lafiya. Allah ka hore mana hanyoyin halal wajen sha da na abin sha da abinci. Dukkan wani damuwa Allah ka yaye mana.